Kuma wasu mutane abin mamaki suna ta mana waya da text cewa wai tun jiya an ce a rufe karatu, saboda bayanin da malam ya na cewa tafsirin na yau da gobe ya kare, amma gobe za a fara rufewa, amma mutane sun kasa fita. A ra'ayi halin dai, yau ranar 23 ga watan 9 a kalandar musulunci, watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1439, wanda kuma ya yi daidai da 8 ga watan 6 a 2018 miladiya, insha Allah ta'ala. Saboda abinda aka saba a al'adance idan za a rubuta tafsiri shine kamar haka. Abu na farko, za mu gayyato Malam Alarama Ibrahim Abdulrashid, wanda yakan zo daga Zaria tsawon waɗannan shekaru ana karanta Alƙur'ani yana jan baki ana fassarawa, ya zo ya karanta mana Alƙur'ani gwargwadon abin da ya sawwaka, sannan kuma ci gaba insha Allah. Alarama, bismillah. Kafin nan, ina sanar da wannan ɗaki mai albarka mai daraja da Allah da kuma wannan taro na al'umma cewa daga cikin baƙin da muka gayyata akwai babanmu a Grand Kadi Retired Usman Baba Liman, yana nan tare da mu, da kuma Honorable Safiu Haruna, da kuma Honorable Commissioner for Land and Survey, a Shehu Gulbi, shi ma yana nan tare da mu. Muna fata Allah ya mana jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri kuma ya sake maimaita mana wasu shekarun irin waɗannan. Saboda abin da ke gabanmu a gaba yanzu shine jawabin shugaba na majalisar da'awa da agaji ta jihar Gombe, wacce aka fi sani da Da'awa and Relief Organization Gombe State Chapter. Saboda shine Dr. Muhammad Lawan, kamar yadda aka saba zai zo ya gabatar da jawabinsa, sannan kuma ci gaba insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. Muna masu miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan waje, a wannan masallaci mai albarka, a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, wanda kuma ita ce ranar da za a rufe wannan tafsir, ba kamar yadda aka saba al'adance 27 ba saboda wasu uzurori. To kamar yadda aka sani, a kowace shekara muka ɗan yi jawabi wanda suka shafi harkoki da ake gudanarwa na da'awa, wanda an san cewa wannan gudanar da tafsiri na ɗaya daga cikin harkokin da ake gudanarwa wato a watanni 12 na kowace shekara. To a kowane lokaci ana gudanar da harkoki na da suka shafi da'awa, wanda ya shafi wato musamman murhuna guda uku da da'awa ta kafa a kansu. Na farko shine da'awa din a fita da'awa, na biyu shine taimakawa marayu, na uku shine wato kula da waɗanda suka musulunta. Waɗannan su ne ginshiƙai guda uku da suka kafa da'awa. To al'umma su suke taimakawa wajen wannan harkoki din, taimakawa marayu din da waɗanda suka musulunta, har ma da marasa ƙarfi ana taimaka musu daidai gwargwado. To wannan taimako yana isowa ne ko yana samuwa ne daga al'umma, ɗaiɗaikun al'umma da a ƙungiyance, da kuma taimako da membobi suke bayarwa na wata-wata domin ganin cewa an gudanar da wannan harka ta da'awa. A shekarar da ta wuce, daga Shawwal zuwa Rajab zuwa Sha'ban, wato ga ayyuka da muka gudanar. Akwai fannin da suka shafi kamar admin, abu da ya shafi harkoki na ofis na da'awa. Kullum ofis ɗin nan yana buɗe daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, wani lokaci har bayan isha, saboda sauraren koke-koke na jama'a, bukatu masu kawo matsaloli na sulhu da makamantansu. To akwai gudanar ayyuka da ake gudanar nan ofis ɗin, kuma kowane rana ne kwanaki 7 da suke abinan sati guda. An kashe 420,000 a wannan aikace-aikace na ofis. Akwai kuma fita da'awa, harkoki na da'awa, wato an kashe 157,000. Don wannan an kashe naira 157,000. Na'am. Sannan kula da waɗanda suka musulunta, ciyar da su, tufatar da su, magani, komai da komai nasu, wanda an kashe 2,345,678. Sannan akwai waɗanda kula da marayu, wannan kuma an kashe 987,250. Sai kula wannan marayu na cikin gari kenan. Sai marayu na gidan marayu, wanda su kuma an kashe kuɗi naira 160,272. Sai kula da makarantu 383,940. Muna da makarantu guda uku waɗanda suke ƙarƙashin wato da'awa. Sannan akwai ba da albashi da kuma allowance allowance na ma'aikata da kuma ma'aikatan gidan marayu da malamai, wanda an kashe 3,700,000 da naira 80, naira 30. Sannan sai ayyuka wanda suka shafi gyare-gyare na wato gine-gine, abin da kwaskwarima, 987,000 daidai. Sai kula da motoci da zirga-zirgar tafiye-tafiye, 123,000 daidai. Sai ɗawainiyan Tafsir da aka yi a bara, wanda ya shafi duk wani abubuwa da ake buƙata na zirga-zirgar motoci da gyara sifiku da sayan mai na janareto da gyare-gyaren janareto da sauransu, da taimakawa waɗanda suka musulunta a lokacin, kamar yadda da sun musulunta za a ba su kayan sallah da kayan azumi da makamantansu. A bara kenan an kashe 2,680,000 da naira 400. Sannan wato ɓangaren Hisba, zirga-zirga da suke yi musamman na shan mai na motoci da gyara motoci, zirga-zirgar da suka yi dai a shekarar gaba ɗaya an kashe 325,000 ne kawai. Sannan sai wato zuwa tarurruka na ƙarawa juna ilimi, wanda an kashe 205,000 da naira 350. Sannan abin da ya shafi harkoki na 'yan jarida wajen yada ayyuka da sauransu, an kashe 880,000 da naira 100. Abin da aka kashe gaba ɗaya wannan shekara ɗin, an kashe naira 12,504,890. To wannan miliyan 12 gaba ɗaya sun fito ne daga hannun al'umma masu naira 100, naira 10, naira 20. Allah ya saka musu alkhairi. To a nasarori da aka samu a wannan shekara, wato akwai fita da awa da aka yi, amma sai dai wannan karo din saboda wasu dalilai gaskiya ba a fita da awa din da yawa ba, wanda shi za a ga kusan kuɗin da aka kashe harka na da'awa din ma ba su da yawa sosai, saboda mun samu tseko a motocinmu kusan guda uku sun kusan shekara suna ajiye, suna ƙasa, saboda wato an gagara gyara su. Har ma yanzu akwai guda biyu an dai dan samu dan farfaɗo da wasu ne su dan samu su zirga-zirgar Ramadan kawai, amma akwai guda ɗaya wanda tana buƙatar kuɗaɗe da yawa, tana nan a ajiye. Sai an samu waɗanda suka musulunta daga azumin bara zuwa yanzu mutum 165. Sannan an yi ɗawainiya, wato waɗannan makarantu da muke da su, akwai Dawa Academy wanda suke gidan marayu, akwai Nana Sumayya wanda take jan kai, musamman an kafa ta domin waɗanda suka musulunta. Sannan sai Ummuna Aisha ta yara da mata, wanda tsawon shekara ɗin ana kula da su da malamansu. Sannan da makarantarmu da take wato Ubiya, Edo State, na ma ana kula da ita. Akwai malami da yake zaune a can domin kula da wannan makaranta ɗin, shine matsayin hidimarsa ma yana can a yanzu haka, shine hidimarsa kuma shi ke gabatar da tafsiri a can Ubiyaya, Edo State. Sannan sai ɗawainiyar waɗanda suka musulunta, akwai su 74 waɗanda suke ƙarƙashin da'awa, cinsu da shansu da tufatarwarsu da komai nasu. Akwai mata 63, akwai maza 11 waɗanda suke ƙarƙashin da'awa, an kula da su kamar yadda uba ke kula da 'ya'yansa. Wannan bai shafi waɗanda suka musulunta a wannan Ramadan ɗin ba. So idan an haɗa su sun fi haka, za mu ga total ɗinsu. Ɗawainiyar gidan marayu, wannan ma an ci gaba da ɗauka tsawon shekara. Sannan sai ɗawainiyar marayu cikin gari, wanda su ma na taimaka musu dai gwargwado da abin da ya sauƙaƙa a kan ɓangarorin abubuwa guda uku, shine abinci da magani da kuma makaranta. Su 2,150 a gidaje 250. Sannan sai ta'alimat da ake gudanarwa cikin gari. Sannan kuma kwamitinmu na shari'a da sulhu, wanda yakan saurari koke-koke domin wato sulhu tsakanin al'umma, wato ya saurari koke-koke 192 a wannan shekara ɗin. Sannan an samu aurar da waɗanda suka musulunta a wannan shekara 'yan mata guda 18. Sannan kuma akwai waɗanda ake taimaka musu, ko kuma an taimaka waɗanda suke a marasa ƙarfi, mutane 123, da abin da ya shafi abinci da rashin lafiya da makamantansu, da kuma ko matafiya zo ya ratse, Ya kare, a taimaka masa. To wannan abin da ya gudana kenan a shekarar da ta wuce. To a cikin wannan wata kuma na Ramadan, wato an samu waɗanda suka musulunta, wato an yi kamar kunnen doki ake cewa, maza 18, mata 18 a wannan azumin da muke ciki. Wato sun kasance total 36 kenan. To idan an haɗa 36 da waɗancan 63, to kaga muna da wajen kusan 90, 101 kenan. To wanda 101 ɗin nan dukkansu kowace tana buƙatan rajulun, kowace tana buƙatar rijal. Saboda haka sai a shirya, suna nan. Duk wanda an ta aiko tambayoyi da bayanai, mace tana buƙatar namiji na gari, yana buƙatar mace ta gari. To muna da 101. Saboda haka muna fatan kafin Ramadan a ce 101 nan sai dai a ce wasu sabbi, amma waɗannan kafi sun shiga gidajen ɗakuna, sun shiga ɗakunansu. Saboda haka duk wanda yake shiri sai ya tuntube mu insha Allah bayan sallah ko kuma ko daga yanzu ma. Sannan kamar yadda aka ji, an samu taimako na atamfofi da shaddodi da yaduna da kayan abinci da dai makamantansu, wanda an raba waɗanda suka musulunta, an kai gidan marayu, sannan marayu na cikin gari kuma an gama shiri, wanda gobe insha Allah Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai gabatar musu da rabon a wannan masallaci insha Allah gobe. To wannan shine abin da ya gudana. A na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe shine yadda abubuwa suke gudana, ba za a rasa, an samu nasarori, ba za a rasa 'yan matsaloli ba. Wato matsalolin da muke fuskanta ba su wuce ƙwaya biyu ko uku kawai ba. Na farko dai shine ginshiƙin dukkan matsalolin, shine rashin wato samun isasshen kuɗi domin gudanar da abin da ake so a aikata. Domin wannan miliyan 12 da muka ce an kashe, ba wai a dunkule aka ce ga sunan ba, a ai ta buga buga ne, a faɗi tashi, a je nan a nemi taimako, a je nan a nema, a je nan a nema 5,000, 10,000, da haka da haka suka kai wannan. To akwai ƙalubale na cewa idan za a gudanar da aiki sai an yi faɗi tashi sosai kafin abin nan ya gudana. Sannan sai babban kukanmu wanda yau shekara kusan ta kai kusan 10 muke na neman wato mota pickup wanda za a dinga shiga lunguna domin da'awa. Har yau din Allah bai hore mun samu wanda zai taimaka mana da wannan pickup din ba. Sannan Hilux, yawa Hilux. Sannan sai babura na ma suna da muhimmancin gaske. Za mu fita da'awa sai dai mu ajiye motan ko motocin a wani waje, mu nemi a caɓa ko wani mashin haka dai a ƙarisa, amma da mashinanmu za mu shiga duk lungu da muke buƙatan shiga. Waɗannan su ne ƙalubalenmu wato akan game da da'awa da kuma matsalolinsa. Alhamdulillah, mun samu dan taimako na kwanan nan, daidai Ramadan muka samu taimako na mota Sharon daga Alhaji Jamilu Isiyaku Gwamna. Ya ba da taimakonta kuma ta fara ayyuka a cikin wannan wata na Ramadan. Amma dai muna buƙatar wani ya hoɓɓasa ya samar mana da Hilux domin ƙarin ci gaba da harkoki na da'awa. To a ƙarshe yana da kyau mu miƙa godiya ga wasu ɗaiɗaikun al'umma da kuma mutanen da suka taimaka. Wato na farko dai godiya za ta fara da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, saboda sadaukarwa da yake kowace shekara ya bar gidansa ya zo nan tsawon wata guda domin gudanar da wannan tafsiri. Allah ya saka masa alkhairi. Sannan shawari da muke samu wato na uba daga shi Sheikh Yahaya Ahmad, Imam na wannan masallaci, shi ma mace Allah ya taimaka, Allah kara masa lafiya. Sai shi Alarama Abdulrashid da yake takowa shi ma daga tasowa daga Zaria domin gudanar da wannan tafsiri. Sai ita kanta uwar gayya, wato Malama Rukayya, uwar gidan malam kenan. Ita ma yadda malam ke ba da gudumawa haka take ba da nata gudumawa cikin gari da ƙauyuka. Sannan iyayenmu wato patrons, wato shine su Grand Kadi din da su IG Adamu Abubakar da sauransu, su Yariman Gombe, suna taimaka mana wajen ba da shawarwari domin ci gaban wannan harkoki na da'awa. Sannan wanda suke taimaka mana tsawon lokaci har yanzu shine akwai Alhaji Muhammadu Ali Kumo, shi ma na saka da alkhairi. Mai girma gwamna shi ma yana taimakawa daidai gwargwado a Ramadan da gairar Ramadan domin ganin cewa harkar da'awa ta ci gaba. Allah saka masa alkhairi. Sannan Alhaji Alhassan Mai Wake da kuma 'yan wanda suke ba da gidauniya lokacin da duk za a gudanar da Ramadan, akan yi mitin a ba da gidauniya a taimaka a cikin watan Rajab. To ana taimakawa domin da shi ake fara harkokin Ramadan, su ma Allah saka masa alkhairi. Sannan akwai Alhaji Bala Bello Tinka, shi ma da saka masa alkhairi, wanda yana taimakawa gidan marayu kowane wata da 100,000 domin biyan albashi, kuma yanzu shi ne mai masaukin malam. Allah saka masa alkhairi. Alhaji ya iya Garba, shi ma yana cikin masu taimaka mana. Akwai Alhaji Abubakar Abu Mu'azu, wanda za a yi tunawa shi ne ma fara kaddamar da gidauniya tun kafin a gabatar da ta a wannan wata, inda ya kaddamar da 150,000. Akwai Alhaji Awalu Rano, wanda na taimakawa kuma shi ke ɗaukar ɗawainiyar yaɗa wannan tafsiri a Sunna TV. Akwai AYM Shafa, akwai Honorable Usman Bayero na faɗa, akwai Ali Ɗahiru Buba Biri, duk suna taimakawa ba Ramadan kawai ba, daga lokaci zuwa lokaci. Sannan akwai Honorable Shehu Durbi, wanda memba ne mai ƙarfi a cikin da'awa, sannan kuma bayan membership din nasa ga kuma taimakawa da yake yi. Sannan a Excellency Hajiya Adamu Ibrahim Dan Gombo, wato matar gwamna, ita ma tana taimakawa, musamman muka ma naɗa ta a matsayin uwar marayu, domin takan ziyarci gidan marayu lokaci zuwa lokaci da taimaka, ga kuma kowa jiran taimako da ta bayar a wato wannan a Ramadan din. Sannan akwai shi mai martaba Sarkin Gombe, shi ma yana taimakawa sosai. Akwai lokutan da za mu tafi da'awa Biyaya, ba ƙaramin guduma ba domin a taimaka musulmai da suke can wancan lungu din, shi ma Allah saka masa alkhairi. Sannan akwai Hajiya Aisha Jibril Dukku, member National Assembly, Allah saka mata alkhairi da taimako da suke bayarwa ga masallaci na Juma'a sukutum da ta gina a gidan marayu. Sannan akwai Alhaji Bala Wunti. Alhaji Bala Wunti shi ma ya taimaka sosai a wannan harka. Sannan bara shi ne ma wanda ya taimaka da wannan bus, bulun bus da ake yawo da ita. Ko an yi wannan bulun bus, taimako ne daga Alhaji Bala Wunti, Allah saka masa alkhairi. Sannan akwai wato Hajiya Hawa Baba Ahmad, akwai Injiniya Sayyid Dahiru, akwai Hajiya Sa'adatu Sa'ad, wato commissioner na environment, akwai Aisha Shehu Abubakar, commissioner ta metropolitan. Dukkansu sukan taimaka kuma sukan je da kansu su kai ziyara gidan marayu. Akwai Alhaji Hamza Darakta mai biredi, wanda shi kuma ya sadaukar da cewa duk lokacin za a tafi da'awa zai ba da gudunmawar biredi, kuma kullum yakan dumbulo burodin da in mun tafi da'awa sai mun dawo, sai mu dawo da shi. Da mukan dawo da shi, amma ƙarshe sai mun gama da'awa sai mu raba wa mutanen garin, shi ma wani ɓangaren da'awa din ne. Allah saka da alkhairi. Akwai Alhaji Ibrahim Mai Zare, akwai Alhaji Anas Adamu, akwai shi Alhaji Jamilu Isa gwamna wanda ya bamu mota dab da Ramadan ɗin nan. Akwai Alhaji Inuwa Yahaya, akwai Alhaji Nasiru MD, Dr. Ali Usman Elnabati, Dr. Abubakar Sa'id, Dr. Yagi, Dr. Sadiq Umar Abubakar, sai kuma wato ƙungiyar musulmai na Federal FCE, wato sun haɗa kai sukan taimaka wato da ɗimbin dukiya daga lokaci zuwa lokaci. Babu ƙungiya, babu da mutane a dunkulen da suke ba da taimako a harkar da'awa kamar su, su ne na ɗaya, sai da sauran su biyo musu baya. Allah ya saka da alkhairi. Kamar wasu ɓangare na musulmai na Gombe Media Corporation da Gombe Local Government, waɗanda su sun ba da dama ne a dinga yanke wani kaso daga albashinsu ana kaiwa kai tsaye cikin asusun a banki na abin akawun na da'awa. Allah saka mu da alkhairi. Da kuma ƙungiyar musulmai A ma'aikatan kiwon lafiya, wato Iman. Sannan ba za mu manta da 'yan uwa daga wurare daban-daban da suke turo taimako, wato ta hanyar banki ba, daga Kaduna, Kano, Gombe da sauran jihohi suka turo taimako a cikin tsawon watanni 12 ɗin nan, su ma na saka musu alkhairi. A 'yan uwa executive na da'awa da Hisba da ɓangaren mata da ma'aikatan gidan marayu da malamanmu na da'awa gaba ɗaya da ma dukkan general members, kowa ya ba da gudumawa, yakan ba da gudumawa wajen ganin cewa na harka ta ci gaba. Allah ya saka musu alkhairi. Sannan a kowane shekara a wannan wata mukan samu gudumawa na tsaro da kula daga 'yan sanda, civil defense, marshal, man owa, boy scout da sauransu. Duk Allah saka musu alkhairi. Sannan ba za mu gushe ba ba mu mika godiya ga kafafen yada labaru ba, domin a sukan yi iya ƙoƙari su ga cewa sun yada wannan tafsiri, kafafen yada labaru na jiha da kuma waɗanda suke wato na sauran wasu jihohi daban, kamar Kaduna da Kano da sauran jihohi. Allah ya saka musu alkhairi. Sannan da duk waɗanda suka ba da gudumawa domin ganin cewa wannan tafsiri da kuma harkar da'awa wato ta ci gaba, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambaci kowa ba. Allah ya saka mu da alkhairi. To a ƙarshe ina kira ko kira ga malam a cikin jawabinsa ɗan yi mana faɗakarwa kaɗan a game da yadda wata ƙungiya ko wasu al'umma suke shirin yin wasan kalankuwa, kaɗe-kaɗe da rawe-rawe. Sun nuna sun gayyato mawaƙa da makaɗa da duk da wasu abubuwa wanda ana ƙara azumin Ramadan, godiya da za nuna wa Allah shine a ji a wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ɗin. To kaga wannan mummunan abu ne. Bayan ka gama azumi, an yi umarni da cewa a ba da wato zakatul fitr domin tsammanin a karɓi azuminka, amma sai gashi maimakon wannan a ce za a canja shi da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Saboda haka malam ya ja hankalin al'umma kada wani halarci wannan waje, su waɗanda suka shirya ɗin mu yi fatan su yi nasiha su masu janye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban da'awa na jihar Gombe, Dr. Muhammad Lawan. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Abin da ya faɗa ɗin nan, kuɗin da aka kashe da dalilin kashe su ɗin, ba breakdown ne ba na abubuwan da aka yi. In za a yi breakdown, za mu iya kwana a nan ana bayanin a guri kaza an kashe kaza, an kashe kaza. A dunkule ne. In ka ɗauki misali, mun aurar da 'yan mata kaza, kowace nawa aka kashe mata, me aka saya mata, sai ka ji abin zai ɗauke ka lokaci da yawa. In aka ce an kashe kaza a fannin da'awa ko waɗanda suka musulunta misali, an kashe musu kaza, to in za ka tsaya ka yi lissafi a shekarar me aka yi musu, me aka yi musu, me aka yi musu, kuma kullum me ake yi. Kuma a sani akwai ɗan bambanci da shekarunmu da suka gabata da kuma na yanzu. Idan mutum ya musulunta, wataƙila ya samu matsala daga 'yan uwansa, ya zama ba shi da kowa sai moko sai boko. To fa ku sani, namiji ne ko mace, daga cinsa, shansa, wurin kwanansa, suturansa, lafiyarsa, iliminsa na boko da na Arabiya, da dukkan rayuwarsa tana ƙarƙashin ku. Ɗaukan wannan nauyin gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma alhamdulillah, ba alfahari ba, sau tari gurare da yawa za ka ji an musulunta ko ya kama gaban sa, kamar yadda ake yi a da. An yi kabbara, an ɗan tara mutum yan tsumma da yan abubuwa, an yi kabbara, shi ne ko ya kama gaban sa kawai. Daga ƙarshe sai ka tsinci mutum kuma ya mai da abin sana'a. Ya je can ya musulunta, a tara masa wani abu ya tsallaka, in ya ga za a gane shi a garin kuma ya canja gari, kaga an sa matsala. Ko kuma ya neutralizing cikin jama'a, ya zama neutral kawai shikenan, ƙarshe ma ya gane, ya kasa gane bambanci inda ya baro da inda yake, sai kuma ya koma inda ya fito, kaga an samu matsala. To dole sai an samu wannan masuliya din, Sai an ɗauki nauyinsa, an taimaka gwargwadon inda ya kamata a taimaka. To wannan nauyin gaskiya yana ba da wahala ƙwarai da gaske. Muna fata 'yan uwa su yi tunanin ya za a yi, ta yaya, ta ina za a kakkama a ga cewa wannan abin bai rushe ba, ya ci gaba. Allah ta'ala ya taimake mu. Kafin malam ya zo yi nasa jawabi da kuma faɗakarwa da ake so malam ya yi, akwai 'yan uwa da suka zo daga Kano, su malam Zangina, wanda da dama dai daga cikin mu an san su, sun san mu, mun san juna, kuma a matsayin su ɗaliban malam, kila daga cikin su akwai wanda zai magana a madadin su. Muna so mu ɗan ji muryoyin su kaɗan. Wallahu ta'ala a'lam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من نفخه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki, muna roƙonsa salatinsa da amincinsa mara adadi ya tabbatar da shi ga fiyayyen halitta, annabin rahama, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko shakka babu muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske a matsayin mu na ainihin wato ɗalibai na malam. Muna cike da farin ciki. A na tsaya a nan ba dan kuma ba sai dan ainihin wato a madadin ɗalibai baki ɗaya na shi malam, ƙarƙashin wakilcin abokan tafiyata. A gefe na kusa akwai Malam Aminu Madabu, wanda shi ne sakataren malam. A kusa da shi akwai Dr. Jamilu Ajiya, ACG ne na malam, kuma shi ne wato ACG ne na jiha gaba ɗaya. Sannan akwai Malam Muktar Isa Dawanau a kusa da shi, akwai sarkin gida Ahlul Baiti Malam Abubakar a tare da shi, wanda wannan alhamdulillah dukkan kusan mun kai shekara 30 da malam, shekara 30. Da haka gaskiya wannan bayani ya kamata a ce tun shekara 10 da ta wuce mu yi shi, to muka cewa muka yi fulatanci, da yau muka fulatancin gaskiya. Babu da za mu ci da yan Gombe gaskiya sai godiya. Mun tsaya ne kawai ba don kuma sai don mu godiya, musamman ɓangaren farko shi ne lajina ta tafsiri. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa irin karamci da ake yi malam da kuma wanda ake mana mun zo. Ɓangare na biyu, muna godiya gaskiya sosai ga masu kuɗin Gombe, musamman manomansu da makiyayansu da kuma 'yan kasuwa da ma'aikata. Sannan muna godiya ƙwarai da gaske ga ainihin wato shugabanni na Gombe, tun da kan mai martaba Sarkin Gombe har zuwa masu anguwanni. Ainihin wato Gombe da kewaye ba abin da za mu ci, musamman karamcin da muka ana malam Fatim musu godiya, musu fatan alheri. Sannan ɓangaren abin da ya shafi mai girma gwamna har zuwa kawo matsaloli, ba abin da za mu ci sai godiya. Na fara gabatar da 'yan kwamiti akan ainihin wanda suka biyo bayan su, don na san ba dan taimakon Allah ba sannan da tsayawa da jajircewa na 'yan kwamiti da wannan aiki ba za a gani ba, balantana mai kuɗi zai ba da gudunmuwa. Jajircewa ku ne ya sa aka yi wannan. Hausawa suna cewa wai ba a rasa mai badawa ba, wanda in an bashi zai dawo da shi ne aka rasa. To gaskiya malam yana jinjina mu ƙwarai da gaske, muna mun godiya ƙwarai da gaske. Sannan ba za mu manta da mata ba. Daga cikin mata gaskiya mun san tabbas akwai masu ba da gudunmawa, musamman sakatariya da a shugaba da mataimakiyar sakatariyarta da kuma Aisha Jibrin ainihin Duku. Duk muna jin komai da irin gudunmawa da ake badawa. Sannan mun dawo ɓangaren abin da ya shafi a 'yan kabbara, muna can da kiran da biyu. Daga ainihin malam ce innal hamda ya ce Allahu akbar, wannan yana ban daɗi ƙwarai da gaske. Sannan ba za mu manta da masu ɗauke-ɗauke ba, muna sanar da ku masu ɗauke-ɗauke, amma fa na alkhairi, masu ɗaukar hoto, 'yan midiya da ke nufi. Gaskiya ba za mu manta da ku, Allah saka muku da alkhairi. A sannan ba za mu manta da ainihin wato jami'an tsaro ba, kamar yadda ɗan uwa Malam Lawan ya bayanin su. Duk muna sanar da kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan bayan wannan a dunkule da sauran dukkanin masu ba da gudunmawa.
Gudunmawa don tafiya da wannan tafsiri. A ƙarshe ba tsawaitawa zan yi ba. Ko shakka babu, yan Gombe, wato malam yana amfani da ƙwarai da gaske. Zan kawo misali ƙwaya ɗaya. Ina da akwai motar nan da aka kawo Bulu, har an juya an tafi da suna ma ce a kawo Gombe. Yan Gombe ne idan an ba su ke dawo ne sun tsaya tsayin da suna kula da da'awa. Sai irin wannan ba zai samu ba gaskiya. To da haka gaskiya ku tsaya ku ƙara jajircewa akan abin da kuke na kulawa da da'awa. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku albarka a cikin rayuwar ku baki ɗaya. Duk masu ba da gudunmawa, musamman irin su Alkan Mai Wake, ka san ita rayuwa an ce wanda zai tsaya maka lokacin da ba ka da komai, ba kowa ba ne ba, wannan shi ne musulmi. Tun malam yana shago, mai wake yake fama da shi. Irin su ainihin wato malam ga nan, irin su wanda ba akwai malam, akwai irin su ainihin wato a Badru ga nan muna ganin sa, da arama Malam Usman, da dai yan gwamnati ba yana ambace su ba. In mun koma baya kuma wanda Allah ta'ala ya karɓi su, ba za mu manta da malam Kankani ba. Allah ya gafarta masa. Allah ya ga malam Kankani. Da irin su ainihin wato wannan malam da mutu sunansa wato Hassan Yahaya, suna daga cikin wanda suke ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu, muna fatan Allah ya gafarta musu. A ƙarshe ba abin da za mu ce da malam sai dai ainihin wato Allah ya saka mata alheri. Kuma tun da kan mu ɗalibai na malam, wato da ku, babu abin da za mu yi malam face bai masa addu'a a cikin sujuda. Wannan bawan Allah mu muka sani, kun ga yadda yake ɗawainiya a nan ba mu da wallahi a can ba haka yake. Kun ga malam lan Lahadi, lan Asabar yana da sunna, ina program tun safe har dare. Ran Lahadi haka, ranar ainihin wato Litinin hizba, ran Talata hizba, Laraba hizba. Ni ina daga cikin wani rikice malam da Allah ya kamata ya taimaka kada ya kai dare a hizba saboda halin rayuwa. Amma abin da yake ce min ne, ai wasu ba sa tasowa da kasuwa kuma akwai bukatu, da haka yake haƙura ya zauna. A taƙaice dai duk gaba ɗaya lokacin da ma na taɓa yi ba. Idan aka zo Alhamis kuma haka muke taruwa, aƙalla yanzu nan ma mun rubuta ɗalibai sun kai sama da 50, wanda wasu daga Mai Addu'a, wasu Kaduna, wasu Haɗeja, wanda limamai da masu da'awa haka yi waye lokaci ran Alhamis ba mu. Kuma wallahi duk abin gaba da ya riga ka zuwa makaranta. Ƙarfe 7 ina da sunna, shi ke riga mu zuwa. Za a zo da a ta karantarwa sai an wuni. Sannan juma'a har da kuɗuba kuma. Akwai wani abu ƙwaya ɗaya wanda nake so gaskiya na faɗe, ya kamata lalle mu tausaya malam, mai ce masa addu'a. Idan mutum 100 zai kira malam, to za a ga cewa a cikin mutum 100 nan kaso 90 suna neman abubuwa biyar a wajensa. Abubuwan nan guda biyar kuma su ne rayuwar mutum. Daga mai neman iliminsa ɗaya kenan ko? Sai mai neman lokacinsa, sai mai neman matsayinsa ya amfani da shi don ya taimaka masa, sai mai neman ainihin wato dukiyarsa, sai mai neman tunaninsa. Za ka duk masu kiran malam waɗannan abubuwan suke nema a wajen malam. To da haka babu abin da za mu face mai sai masa addu'a, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ainihin wato a jajircewa, Allah ya ba shi ikilasi da juriya, kuma Allah ya sa aljanna fi su makoma. Sannan lalle ne ba zan goge ce kuna ƙara neman addu'a akan ainihin wato makiya. Dama kamar malam a ce zai zauna lafiya ma bai taso ba ai, ba zai yi ba. Duk wanda Allah ya bai daraja haka sai a hankali. Wani ɗalibi abokin mu ne irin wanda ake cewa ainihin wato almusta saki na fi da'awa. Lokacin da aka yi zaɓen nan, malam Musa ya fara bugo waya, yake cewa an ce an kama Daurawa da akwatin zaɓe an tsare shi. Irin wannan ba su misalci ba. To kaga dole akwai buƙatar mai ciye su malam addu'a, Allah ta'ala ya tsare mai da shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta rayuwarsa da bayan bayansa. Muna fatan Allah maɗaukaki sa mu cika da imani, ba zan tsawaita ba, zan takaita a nan. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta'ala kuma ya saka maka da alkhairi. Kafin zuwa malam, akwai wani sako da ya zo daga manajan director Injiniya Imran na zakka ta naira 80,000, ce a sa asusun marayu. Sai kuma wata daga Honorable Sagir A. Haruna, 30,000. Allah saka maka da alkhairi. To, babu wani tsawaita da za mu yi a yau. Rana ce ta, an ce rana Mai gayyan dai shi ne malam. Saboda haka ina ga yanzu fagen dai nasa ne daga yanzu kuma zuwa lokacin da ya ga ya kamata ya tsaya don a dukkan abubuwan gaba gidansu. Haka za mu yi malam kallo. To, sako na gaba. An ce kafin zuwan malam ɗin, wanda malamin yayanmu Malam Bello Doma, wanda da muke ganin kamar shi ne zai zama mai maraba da baki da kuma ban kwana da baki, an ce shi ne zai fara yin magana kafin malam ya zo ya yi magana. Haka a kan makalla tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana na rufe wannan karatu na wannan shekara, wanda a Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa yake gabatarwa tun ana ɗan ƙaramin masallaci. Shekaru da dama da suka wuce ake ta kaiwa ake kawowa har Allah ya kawo wannan lokaci. Ina tunawa kamar shekaru 25 da suka wuce, 1993, akwai mitin da aka yi. Malam Bello da ya neme ni yi magana a nan, yake cewa duk abin da za mu yi, mu inganta niyyarmu, mu sanya ikhlasi a cikin abin da ake yi na wannan mitin da kuma abin da ya shafi duk gudanar da makaranta da abin da ake yi a nan, saboda ya ce ba mu san me Allah yake nufi da wannan wajen ba. Kuma alhamdulillahi, abubuwan da suke faruwa yanzu a wannan wurin shaida ne cewan tsakanin wancan shekarun da wannan lokaci da muke ciki akwai bambanci na wajen ci gaba da ake samu, wanda wannan tafsirin da ake yi shi shaida ne, makarantar da yake gudana a wannan wuri shaida ne. Ban sani ba in akwai rekod na waɗanda suka haddace Alkur'ani a cikin wannan, amma ni kullum cewa nake yi, waɗanda suka haddace Alkur'ani a sanadin wannan wajen ba za su kasa mutum 1000 ba. Saboda idan ka fita daga garin Gombe ka je ka gamu da wani, zai ce ma a nan ya yi karatu kuma a nan ya haddace, shi kuma ya haddatar da mutane kaza. Wataƙila za mu iya buga misali da shi mai jan baki, Malam Ibrahim Abdulrashid. Ina tunawa shi ma lokacin da Ake wannan makarantar, ake ta ƙoƙari. A nan ya haddace Alkur'ani, kuma gashi sakamakon abin da wannan makaranta ɗin ta haifar. To babu abin da za mu ce, ba za mu tsaya yawaita maganganu ba. Wato gani da ido ya kori ji. Abin da ake yi a wannan wuri na tafsiri, ina ganin babu wani wuri da ake haɗuwa domin a saurari tafsirin Alkur'ani a garin Gombe kamar wannan waje. Kuma wannan kaɗai ya isa, wato ya isa mu gode ma Allah Madaukakin Sarki da ya samar da wuri irin wannan, kuma ya samar da waɗanda suke tsayuwa tsayin daka wajen ganin cewa wannan al'amarin bai yanke ba, domin aikin alkhairi ne, kuma suka tsaya suka ga cewa ya ci gaba har zuwa yau da ake ta wannan magana. Kuma muna fata, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ɗorar da wannan al'amari har zuwa ƙarshen, me zan ce. Saboda haka abu na gaba shine dole ne mu gode wa shi ma malam saboda jajircewa. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, balle kuma wannan ba kalil ba ne. Yawwa, dogewa da aka yi, aka dawwama ana yi, shine yake ta haifar da wannan sakamako da ake ta samu na yawan masu musulunta, yawan masu kaza, samun shiriya daga wannan ɗaukan karatu waye da sauransu. Banda tafsiri da ake yi, kuma in ya zo akwai karatuttuka da ake a gefe, banda waɗannan wa'azuzzuka da ake fita da sauransu. To mutum kamar inji, ba hutu. Saboda haka, kamar yadda na ji ɗan uwa ya faɗa ɗazu, abin da ya kamata mu yi shine mu yi ta sa shi addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da karatun da yake bayarwa ɗin, kuma Allah Madaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da shi akan bincikensa da kuma ƙara faɗaɗa masa iliminsa. Waɗanda suke gudanar da wannan al'amari na kwamitin da'awa, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki su ma ya tabbatar da dugadugansu akan ayyukan alkhairi da suke yi har zuwa ƙarshen rayuwarsu, ya zamanto cewan aikin alkhairi suke yi. Sannan masu gudanar da wannan masallacin, babanmu da liman da na'ibinsa da sauransu, su ma waɗanda suke ba da wuri na a tsaya a ganin cewa wannan wurin ya tsaya da kafansa, an ci gaba da wannan aiki na alkhairi, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ƙara musu sabati akan abin da suke yi. Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu ga baki ɗayanmu, kamar yadda ya tara mu a nan, ya tara mu a gidan aljanna, kuma ya tsare mu daga wuta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam Adam Ardo, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Akwai wasu ‘yan uwa da muka ga ya kamata mu keɓe su da godiya da kuma ƙarfafa su kuma musu addu'a ta alkhairi. Su ne ‘yan emergency class, waɗanda kusan wayannan gaskiya su ne founder na rayuwar duk wanda ya musulunta. Idan mutum ya musulunta yau, to gobe suna sa shi a aji, wato su ta nuna masa yadda ake musulunci theoretically, practically. Za su sa shi a gaba a kan wani abu da suka tsara, sai ya gane wannan abin insha Allah. Gobe ma su sake ɗorawa, jibi ma su sake ɗorawa. A dai ɗan wannan kwanakin sai ka ga a cikin sati ɗaya ko kwana 10 yaro ya koma tamkar a musulunci aka haife shi. Saboda waɗannan muna musu addu'a, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Yanzu wanda zai magana na gaba shine babanmu, Grand Qadi retired Sheikh Usman Baba Liman, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, mai wannan darasi na tafsiri, Alaramma mai jan baki, muna godiya da wannan ɗawainiya da aka ɗauka na tafsiri na watan azumi a wannan shekara. Honorable Shehu Abubakar Durki, wanda yake kwamishina na wannan jiha, da sauran jagorori na wannan gwamnati da suka sami halarta, shehunan malamai da aka gayyata, yan uwa musulmai, yan jaridu, yan agaji, assalamu alaikum wa rahmatullah. To an ce in yi jawabi, ban san ko akan me zan yi jawabi ba, tunda ba program aka yi aka ce ga wani zai magana akan kaza ba. To amma da yake duka kamar yadda Bahaushe yake cewa wai ba a rasa nono a riga, amma tun da yake darasin na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne, to duk abin da muka faɗa sai ya zama kanakilin tamri ila hajar. Masalin ne na larabci cewa in ka je hajar ka kai dabino garin, to ka kai abin da ake da shi ne a garin. To saboda haka da yake ana magana da sunan musulunci da kuma ɓangaren da'awa da kuma ɓangaren hisba, to ta duk inda aka taɓo an zo gida ne. Mun sani cewa ita hisba dai ta kafu ne a matsayin al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kuma mun sani cewa Alqur'ani mai girma umarni ne yayi cewa inda duk musulmai suke, to a sami wasu daga cikinsu ya zama suna kira ya zuwa ga aikata alheri, kuma ya zama suna hana mummunan aiki. Allah yana cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Cewa umarni ne, lamin nan lamul amri ce, wal takum minkum, lalle a sami wasu daga cikin su zama suna kira ya zuwa ga aikata alheri, suna jawo hankali akan aikata ayyuka masu kyawu, shine ma'ruf, ma'ruful qawli da ma'ruful fi'li. Duk abin da musulunci ya yarda da shi shine ma'ruf, duk abin da addini ya hana shine munkar, duk abin da addini ya ƙi ya hana shine munkar. To Allah ya ce lalle a sami al'umma daga cikin wasu daga cikin ya zama suna umarni suna hani. Kuma da sunan da'awa mun sani nan ma umarni ne na Allah cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Cewa kai kira ya zuwa ga Ubangijinka, ud'u ila sabili rabbika, kai kira ya zuwa ga addinin Allah shine sabili rabbika. In za ka zo kira din ya zama kana kira da hikima, da hikima, domin kana neman gyara ne, to ka sa hikima inda za a samu gyara. Inda Bahaushe yake cewa mai tarkon tsuntsu baya daga kara, idan ka daga kara sai tsuntsayen su watsa. To saboda haka shine hikima, ka sa hikima a cikin wa'azinka. To mun ga kuma hikimar ita ta tara mutane shekara 20 Ana zuwa har aka kai yadda ake. Kuma ɗazu Dr. Muhammad Lawan ya gaya mana irin nasarori da aka samu. To ba shakka an gamsu cewa lalle wannan ƙungiya ta sami nasarori da yawa. Allah ya taimaka mata, Allah ya sanya albarka, kuma da fata Allah maimaita mana. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sau da yawa nake faɗa cewa horo ne na Allah. Allah ya hore mana shi, ya baro Kanawa, ya zo Gombe, ya dinga zazzaga mana ilimi irin wanda yake bayarwa. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan a wancan munasaba da sahabbai suka tambaye shi menene matsayin ayyukan, yake cewa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. To don haka na aro wannan kalma na ɗora akan Aminu Daurawa, domin cewa Allah ne ya hore mana shi saboda ya zo ya ba mu irin ilimi da yake bayarwa. Tare da cewa Kano sun fi mu ilimi, sun fi mu addini, sanin addini, sun fi mu arziki, amma duka ya baro Kano ya zo ya zauna a Gombe, ya bar gidansa, ya bar ƴan uwansa. Wannan horo ne na Allah. Allah ya saka da alheri. Abubuwa da suke damun mu wanda muke roƙo a sa su a addu'a suna da yawa. Saboda haka a irin wannan rana ta rufe wannan karatu sai mu sa a cikin addu'a. Dama kuma abubuwa da suke damun mu din ba abu ne sabo ba. Da daɗewa wani mawaƙi yake cewa sahiban nasu qablana zazzamana wa anahum min amrihi ma anana wa tawallaw bi gussatin kulluhum minhu wa in sarrafa lakum ahyana. ربما يحسن الصنيع ليالي وربما يحسن الصنيع ليالي وإن سر لكم أحيانا. A ƙarshe yake cewa kullama ambata zamanu kanatan rakkaba almar'u fil kanati sinana. Yake cewa abubuwa da suke damun mu ɗin nan sun daɗe suna damun mutanen farko, wa anahu min amrihi ma'ana. Yake cewa sau da yawa zamani wato yana kyautatawa ga wasu mutane, amma in ya kyautata sai ya gurɓata kyautatawa. A ƙarshe yake cewa ɗabi'ar ɗan adam ko da yaushe zamani ya tsirar da itace, kullama ambata zamanu kanata, sai ɗan adam ya ɗauki itacen sai ya sanya ƙarfe ya mai da shi makami. Kullama ambata zamanu kanata rakkaba almar'u fil kanati sinana. To saboda haka mu sa ƙasar nan a cikin addu'a da fatan Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya, da fatan duk abin da ke damun mu Allah ya yi mana maganinsa. Da wannan kalma nake fatan Allah ya mana jagora. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da zai rufe wannan darasi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa lafiya yadda zai ci gaba da bamu wannan ilimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin babanmu Alƙali Usman Baba Liman Retired. Allah ta'ala ya saka mishi da alheri. Kuma gaskiya akwai wato fahimta da kuma ƙauna mai zurfin gaske tsakanin shi Sheikh Usman Baba Liman da kuma Malam Ibrahim Daurawa. Muna fata Allah ya ƙara danƙon zumunci da ƙauna da soyayya. Kamar yadda yake magana akan malam yana ta zazzaga mana ilimi, Allah ya hore mana shi a nan Gombe. Kamar yadda aka sani, bayan tafsiri malam yana da majalisi musamman da yake gudanarwa a tsakanin azahar da la'asar a wasu ranaku na musamman tun daga Litinin har ya zuwa kuma ƙarshen sati. Kuma kusan babu hutu ne kawai. Da safe an tashi an kama wannan, daga wannan sai wannan, Sai dai malam kusan kamar yana sadaukar rayuwarsa ne a Gombe ta wannan watan guda ɗaya, wanda muna ganin wannan watan guda ɗaya wato tamkar shekara guda ne a Gombe. Domin yana karanta da ulum a wannan majalisi da suka shafi tafsiri da balaga da mantiq da sarf da nahwu da sauran abubuwa da matsalar hadis. In ka zo wannan gurin, ina ganin ko ba ka fahimta sosai za ka rinka jin daɗi, gobe ka dawo ji maka da har ka zo kana fahimtar Allah. Allah ta'ala ya saka mu da alheri. Wannan ke sa duk wani mai ƙaunarsa da ƙaunar mu zai addu'a Allah ta'ala ya ƙara imani da ikhlasi. Abinda ake buƙata a wannan tafiyar har zuwa ƙarshen malam da mu baki da ikhlasi, muna fata Allah ƙara mana ikhlasi. Don haka an ce akwai mata masu sauraron tafsiri daga gidan Alhaji Roma sun aiko da kuɗi wajen 8,000 da kayayyaki na mata, duka da Allah saka musu da alheri. Haka yanzu da yake lokaci ya ja sosai, za mu gayyaci shi a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin gudanar da jawabinsa na ƙarshe na wannan rayuwar wannan azumi na shekara ta 1439 a wannan dare insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ya saka ya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 8 ga watan 6 2018. Alhamdulillahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi ala kulli hal. Muna godiya, muna ƙara jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana karo na 20 na wannan zama na majalisi da muka fara tun shekarar 1998, a lokacin sojoji suke mulkin jihar Gombe. Har ba zan manta ba, muna ƙaramin masallacin can wani ya zo ya ce min, "Malam, za a yi zaɓe, mun san kai bako ne a garin nan, amma muna so da Allah ka taya mu addu'a, 'yan takaran guda biyu ne, akwai Hashidu, akwai Yarima Abdullahi. Su ake so a ɗaya wani ya fara zama gwamnan farar hula a tarihin kafuwar jihar Gombe." Na ce, "To ni baƙo, yaushe zan san wani bambancin Hashidu da wani bambancin Yarima Abdullahi? Kawai ni dai addu'a zan yi muku kawai, karatu kuma yanzu muka fara." Da Allah ci ikonsa da muka zagayo shekara ta 1999, lokacin abubuwa sun kankama, muka zo muka tarar ma ana cikin hidimar zaɓe. Mu dai muka yi karatunmu aka gama. Da muka dawo 2000, an riga an rantsar da sabon gwamnati ya ta shekara ɗaya. To haka dai aka yi ta tafiya da wannan gwamnati ta shekara 4 ta tafi. Sai aka zo aka sake ce mun za a sake yin zaɓe, nan ma ga 'yan takara nan iri-iri sun fito, saboda haka mu yi addu'a. To a nan kuma sai His Excellency Ɗan Juma Goje ya ci zaɓe. Aka yi ta tafiya, shi ma shekara 8. Aka ce, "To malam, yanzu shi wannan ya gama, za a kuma yin zaɓe." To ga shi wannan shi ma yanzu ya shekara 7 cir, saura shekara 1. To kun ga wannan shi ya ba mu shekara 20 kenan cir da fara wannan majalisi namu. Abinda muke roƙo daga Allah, Duk abin da muka yi a tsawon wannan lokaci na kurakurai, Allah ya yafe mana. Abin da muka yi na daidai kuma, Allah ya sa mana a mizanin hasana, ba don mu ba, ba don aikin mu ba, ba don komai ba, sai don rahama Allah da jin kansa da afuwarsa da ya saba yi wa bayinsa. A wannan tafiya an haɗu da mutane iri-iri, wasu Allah ya ba su ci gaba, ba za ma su iya zama yanzu a nan gurin ba. Wasu Allah ya musu rasuwa, kamar da aka yi ta lissafa mutane daban-daban, musamman dai dattijan farko wanda suka ƙarfafa mana gwiwa, musamman shi dattijo mai unguwa Doma. Wannan bawan Allah, duk sanda na zo muka gaisa, yakan yi mana addu'a doguwa, ya ce kuma mu ma mu masa addu'a. Kuma iyalansa suna cikin waɗanda aka fara wannan karatu da su. A bana mantawa wanda yake fara ɗauko ni da a babur ake kai ni can masauki na, wani ya je ya ɗauko ni. To sai ya zama mutum ɗaya ne yake da mota, shine Ibrahim Pharmacy, yana da wata 'yan mota Starlet. To daga baya sai yake ɗauko ni a wannan Starlet ɗin ake zuwa karatu. Aka ba wa mai wannan babur ɗin haƙuri cewa yanzu a daina ɗauko malam a babur haka. To Allah ci ikonsa dai, kun ga ana ta tafiya, ana ta tafiya, abubuwa suna ta, Allah yana sa mana albarka har muka zo wannan lokaci. Fatan mu gaba ɗaya dai shine Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu ya kuma ƙarfafa mana gwiwa. To da yake muna da lacca gobe kafin na wuce a jami'a da safe ƙarfe 10, a bayanan da zan yi a can zan gabatar da su, domin na ga topic ɗin da aka sa shine rayuwar matasa a jami'a da yadda ake samun gurɓacewar tarbiyya a cikin jami'a, ya za a samo mafita. To wannan insha Allahu za mu tattauna akan matsalar matasa. Kuma a shugabanmu da ya gabata yanzu, rannan da ya zo ga wajen gabatar da tafsiri, ya kawo mana wasu ƙa'idodi guda 10 daga cikin ƙa'idodi da Majalisar Nasarar Islam ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi, suka bayar cewa duk inda ake gabatar da tafsiri a yi la'akari da waɗannan abubuwa domin a samar da zaman lafiya a wannan ƙasa, a kuma kare mutane daga abubuwan da ake ga suna gurɓata tarbiyya, suna lalata zamantakewa, suna kawo matsaloli. To muna fata Allah ta'ala ya sa mana albarka a ciki. Duk waɗanda aka faɗa cewa sun ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya na kuɗi, na lokaci, duk muna musu godiya, ko muna so Allah ya gode musu fiye da yadda muka gode musu. Ko muna fata Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya karɓi ayyukanmu ba don mu ba, ya kuma ƙara mana lafiya da imani da ikhlasi da bin manzon Allah da ƙaunarsa a rayuwarmu, mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu gama da duniya lafiya. A da na dakatar da zuwa umara a cikin watan azumi saboda wajen shekara 8 kenan ina ji. Amma sai na ga tafiya ta tana ta tafiya, ya kamata a dinga kai ziyara wannan gurin domin a ƙara samun cajin abubuwa. Makka tana da daɗi, Madina tana da daɗi. Wanda Allah ya hore masa ya je wannan guri zai ga abin alkhairi mai yawa, zai ga mashahid. Musamman mu da muke karanta tarihi, duk abin da muka gani mun san asalinsa da wanda ya fara kafa shi da yadda aka yi kafa. Sai ka dinga jin daɗi a ranka in ka ga Ka'aba, ka kalle ta, ka ga irin tsawon shekaru dubunnai da ta ɗauka tun daga Annabi Ibrahim. Ibn Kasir ma ci Bidaya wa Nihaya yana tun daga mala'iku da Annabi Adam da Annabi Ibrahim, da yadda aka yi ta gwagwarmaya har ta zo yau, da cewa an taɓa rushe ta ma aka share filin. Sai ka ga wannan ya tuna maka wasu abubuwa masu yawa. In ka kalli maƙamu Ibrahim, kaga cewa wai annabin Allah ne ya zama magini, ɗansa ya zama lebura, suka taru suka yi wannan aiki. Ka san aikin Allah ne, aikin da annabi zai kwaɓa ƙasa ya taka dutse ya yi, ka san ba aiki ne ƙarami ba. Kuma yana aikin yana cewa rabbana taqabbal minna. Gashi annabi ne, gashi Allah ne ya sa shi, amma yana yi yana Allah ka fa karɓa, saboda ba a wa dole ya karɓi wani abu, ba a masa dole ya karɓi wani abu.
Yana rabbana taqabbal minna wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Allah ka karɓi wannan aiki namu. Annabawa ne, ga ikhlasi, ga biyayya, amma suna cewa Allah ka karɓa. Wannan zai ƙara maka ikhlasi da kuma dagewa. Sannan ka kalli Zamzam, ka duba tarihin ainihin ɓuɓɓugowarta da irin yadda Allah ya kawo gudunmawa da wannan ruwa domin ya ceci rayuwar ɗan jariri Annabi Ibrahim, Annabi Ismail alayhi salatu wassalam, lokacin da mahaifiyarsa da shi suke gurin ba kowa sai Allah. Amma kuma sai gashi Allah ya fitan mata da ruwa. Wannan zai sa maka cewa ashe duk musifar da ka shiga, in ka koma ga Allah zai bubbugan maka da wani Zamzam na musamman ko da ba a maka ba. Wannan zai ƙara maka ƙarfin gwiwa. Sannan idan ka kalli Alhajar al-Aswad, za ka ga hadisin manzon Allah da ya ce wannan dutse asalinsa daga aljanna yake, da can fari yake ƙal, saɓon 'yan adam ne ya turbuɗa shi ya mai da shi baƙi. Kuma duk wanda ya sumbace shi ko ya taɓa shi ko ya goge shi ko ya masa kis, ranar alkiyama Allah zai dawo masa da baki da harshe, zai dinga lissafa sunayen duk wanda suka je aikin haji da wanda suka nuna shi domin ya ba da shaida Allah ya wutar da mutane ranar alkiyama. Wannan zai karfa maka gwiwa. In ka kalli Hatim, dan wannan gurin da ba a ƙarashe ba a jikin Ka'aba, ka duba tarihinsa da yadda Qurayshawa suka zo gini, suka yi sanarwa duk wanda zai kawo kuɗin da za a yi ginin Ka'aba kada ya kawo haram, ya kawo tsabar halal. Da haka kuɗi ba su kai a gine gurin gaba ɗaya ba, suka yanke wannan ɓangaren suka bar shi a waje. Sai ka ga wannan ma wani darasi ne, domin yanzu baka isa a buɗe maka Ka'aba ka shiga ba a matsayinka na talaka, sai ka zama shugaba ko wani babba. To sai Allah ya sa nan ma cikin Ka'aba ne, can ana kokawa a saka shugabanni, kai kuma nan ka shiga, da wanda ya shiga ciki da wanda ya salla a nan duk a cikin Ka'aba suka. Kaga Allah ya ce to talaka da dan wannan guntun abin da ya bari a waje. Shi yasa dukkan malaman mazhabi suka ittifaki in kana dawafi ka hada da cikin nan dawafin ka bai ba, sai ka kewaya hashi. In ka bi ka zagayo ɗakin sai ka shiga cikin wannan gurin ka zagaya, to baka gama zagaya ɗaki ba dan guntun ɗakin yana waje. Haka sai Allah ya yi na masu ƙarfi ya yi na talakawa. Ɗakin ya rabu biyu, ga wanda sai kana da mulki za a buɗe maka shiga, ga kuma wani ɗan turare da aka buɗe wanda kowa ma yana iya shiga. Su kansu masu shara sun ce zo ka shiga mana, duk da wanda ya shiga nan ɗin da ake ta kokawa, kai ma duk ɗaya ne, shiga nan kai sallah, sai a ɗaga maka je jikin mizab kai sallah. Kaga wannan darasi ne da Allah ta'ala ya ashe kasa wanda Qurayshawa suka yi na haɗa kuɗin da za su gina Ka'aba gaba ɗaya, ashe akwai wata rahama da Allah ya nufi da haka. Ko manzo Allah da ya ce in ban da Qurayshu ka a samu matsala wasu su ridda, ya ce da na sa an rushe Ka'aban nan gaba ɗaya, an canza mata gini, kuma a yi mata ƙofa biyu, kuma a yi ƙasa da ƙofar, a yi ƙofar shiga, a yi ƙofar fita, yadda kowa ya zo aikin hajji zai iya shiga ya fita ba tare da an samu matsala ba. Ce to amma na duba sun sha wahala sun gina abin nan, yanzu ni in zo in kama rushewa, wani sai wannan ya zame masa matsala ya ga cewa kamar dama dan a rushe aka yi. Sannan ka taka kafarka akan Safa da Marwa, ka duba tarihin wacce ta fara taka gurin ita ce Hajara. Lokacin da ta fara takawa bata taka shi da sunan dawafi ba, ta taka shi ne da neman ceton ɗanta da yake jin kishirwa wanda bata samu ruwa ba, ta hau kan wannan dutse take zirga-zirga ta nemo masa ruwa. Yau gashi mu zirga-zirgar mu ta neman rahama ce, ita kuma zirga-zirgar ta ta neman ruwa ce. Sai ka ƙara godewa Allah da ya kana cikin wanda kafasu suka taka inda Hajara matar Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ta yi zirga-zirga a gurin. Haka nan ka tafi zuwa Mina, za ka ga tarihin yadda aka kafa Muna, da yadda aka kafa Jamra, da yadda aka kafa Arfa, da yadda aka kafa wato sauran gurare waɗanda suke masu albarka guda 10 nan da ke cikin Maka. Da ka doshi Madina sai ka ji zuciyarka tana haske, ka ji farin ciki na ƙaruwa a ranka, za ka shiga birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga gurare da aka sanya na ziyara sun fi 100, amma guda 5 ne shari'a kawai ce musu rijista. Ragowar duk mu masu tarihi muna zuwa ne kawai don mu kashe kwarkwata idanmu ko mu duba abin da muka karanta mu ga yayi daidai da abin da yake gurin. Amma gurin ziyara kamar yadda Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya faɗa, guraren ziyara na shari'a a cikin Madina guda 5 ne. Masallatai 2, sai kuma sai gurin kwanciyar kushewa guda 3. Na farko masallacin Annabi, wanda in kai sallah za a maida ita sau 1000. In kai azahar a wajen Allah azahar 1000 ce. In kai la'asar a wajen Allah la'asar 1000 ce.
In kai al'asar 1000 ce, in kai magariba 1000 ce, in kai isha 1000 ce, in kai asuba 1000 ce, har ka ba cikin Madina duk abin da kai sallah a cikin nan sau 1000 ake ninka shi. An wuce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, nan falahu alf amsalha ne. To sannan ka je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce assalamu alayka ya rasulullah, fidaka abi wa ummi. Kai wa manzon Allah sallama. Manzon Allah ya ce idan mutum ya yi mun sallama za a dawo min da raina in ce wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka je kusa da Abubakar ka ce assalamu alaika ya Abubakar Siddiq. Ka matsa kusa da Umar ka ce assalamu alaika ya Umar al-Faruq. Malam ka ji daɗi a ranka. Sannan ka tsallaka ka shiga baki'a. In ka je bakin baki'a, a nan matan Annabi duka in banda Khadija da Maimuna duk suna gurin a kwance. Sahabbai manya-manya duk suna nan a kwance. Kai musu addu'a, ka tuna lahira, ka ga girman nan nasu da matsayin nan nasu da yardan nan da Allah ta yi da su, amma duk gasu a kwance shekara dubunnai suna kwance a gurin. Ka yi addu'a wa su da suke gurin, sannan kuma kai ka wa'azantu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dama hikima zuwa makabarta kenan, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkiru bil akhirah. To sannan ka wuce ka je a shuhada Uhud, ka je ka ga sahabbai guda 70 waɗanda suka tare musulunci. Ga wannan dutsen jabalin yuhibbuna wa nuhibbu, dutsen da yake ƙaunar mu muke ƙaunansa. Annabi ya hau kan dutse sai ya girgiza ya ce usbut ya Uhud fa inna ma alayka nabi wa Siddiq wa shahidaini wa Siddiq wa shahidan. Yace ya kai wannan dutse ka tabbata, ka daina girgiza, annabi ne ya taka ka, akan ka annabi yake. Sannan kuma da shahidai guda biyu da kuma Siddiq. Lokacin yana tare da Usman da Umar da Abubakar akan wannan dutse. Manzo Allah ya nuna shi ya ce haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, wannan dutsen yana ƙaunar mu muna kaunarsa. Lokacin da za a yaƙin Uhud, nan ne aka zama matara, ta nan ga dutse, ta nan kuma annabi ya sa sahabbai guda 70, guda 50 akan dutse, ya ce kan ku sauko. Ka karanta tarihin yadda aka yi yaƙin, daga mashaɗin da kowa ya faɗi. Ka duba waɗannan sahabban guda 70 da annabi ya tsaya akan gawarsu, ya ce ni ne shaida ku a gaban Allah ranar alkiyama. Har sai da wanda duk bai mutu a gurin ba sai da ya kuka ya ce mu fa, annabi ya ce ku ban san me za ku yi a bayana ba, amma waɗannan ni zan tsaya a gaban Allah in kama sunansu ɗaya bayan ɗaya in ce Allah ga su, ni ne shaidar su. Mutum 70 da suka kare musulunci, wanda an zo da mutum bataliya 3000, su kuma gabaki ɗayansu su 700 ne, amma suka fita suka kare musulunci. Wannan sai fito maka da wani abu. Sannan ka buga alwala a masaukinka ko a gida ko a hotel, kar ka bari alwalarka ta kare. Domin hadisin Ibn Majah mai sanadi ingantacce wanda Albani inganta shi ya ce man taɗa harafi baiti. Kenan daga can ake so kai alwala. Dan na ga mutane da yawa a wajen Quba din suke yin alwala. To hadisin cewa man taɗa harafi baiti, wanda ya yi alwala daga can ya taho da alwalarsa ya zo masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu, za a rubuta masa ya je ya yi umara. Kamar ka sai tiket ne ka kama kai biza ka hau jirgi ka je kai umara, a wajen Allah abin da zai baka in ka je masallacin wato Quba, wanda shine masallacin farko da Annabi ya fara ginawa, masjidul ussisa ala taqwa. Waɗannan gurare masu albarka ko nawa ka kashe ka je baka yi asara ba. Ya kamata a ce akalla mutum yana da hali duk shekara ya je wannan guri domin ya ga ya ƙara tunawa kansa lahira, ya ƙara tunawa da girman Allah, yadda zai ƙara bauta masa, ya ƙara ganin darajar manzon Allah da kimarsa da matsayinsa a wajen Allah, ya ga sahabbansa irin gudunmawar da suka bayar, ya ga kaburburansu, ya ga mashahidinsu, ya ga inda suka yi yaƙi, ya ga inda suka yi kaza. Kuma yanzu sai aka ƙara wasu abubuwa guda huɗu ma wanda da babu su. Yanzu akwai wani ma'arad na Ƙur'ani. Ƙur'anai ne aka samo su a duniya daga ko'ina a duniya. Akwai ƙur'anin da ya shekara 1000, akwai ƙur'anin da ya shekara 1200 da rubuta shi. Akwai wani sarki saboda ya girmama Alƙur'ani ya ce ana rubuta ƙur'ani a fata, amma ni rubutun da zan yi so nake yi a samo min barewa da fatar ta za a jeme. Barewa tana da wahala a zamanin. Ya ce barewa nake so a kama min guda 1000, kowace barewa a yanka ta, a ciyar da talakawa naman, fatar kuma a jeme ta a kawo, za mu rubuta maganar Allah a jiki. Ƙur'anin yana nan a gurin yanzu an kawo shi, rubutun hannu na ƙarni na 5, ƙarni na 6, ƙarni na 7.
Ka je ka ga abin mamaki malam, ka ga Qur'ani hannun da ya fada ya ta tafiya har ya zo gurinmu, kalma ɗaya bata shiga ba, kalma ɗaya bata fita ba, kalma ɗaya bata canza ba. Duk tsawon shekarun nan yadda yake ɗin nan haka Allah ya saukar da shi, ba ƙari ba ragi ba canzawa. Wanda zai ƙara maka san Alƙur'ani. Sannan aka yi wani ma'arid shi kuma na Asma'ullahi Husna, sunayen Allah ne guda 100 da ma waɗanda suke ma ba sa cikin wannan lissafin aka ƙaro su. Sai aka kasa sunayen uku: sunayen da suke nuna maka kaso Allah, da sunayen da suke nuna maka ka girmama Allah, da kuma waɗanda aka sa na ɓangaren ka ji tsoron Allah ɗin. Sai aka nemo hotuna, aka nemo bidiyo bidiyo, aka sassaka kwamfuta a gurin. Idan ka zo sai ka ga wata bishiya doguwa, tsawonta sai a ce maka mita kusan 120, sai ka ga ɗan adam kamar ƙwaro a ƙarƙashinta. Sai a ce wannan yana daga cikin bishiyar da Allah ya halitta wacce baka taɓa ganin ta ba. A nuna maka bidiyo jirgin ruwa yana hawa kan tsini na kumfa, sai ya yi haka kamar zai kife, sai ka ga ya biyo kwamfani ba da idan ka take ba. Sai ka ƙara cewa subhanallah tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan aka yi ma'arif na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma abin da aka tattara abubuwan tarihi na manzon Allah wanda aka samu da rubuce-rubuce da wasiƙu da ayyukan manzon Allah da abubuwan da suka faru, duk waɗannan suna nan sun kewaye masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane da yawa ba san da waɗannan guraren ba. In suka shiga masallaci suka yi sallah ba san da waɗannan guraren tarihi da aka zuba ba. Sannan burjin nan da kake gani a Maka na Zamzam can sama, to wata kimiyya ce ta duniya aka kawo aka saka a gurin. A cikin wannan agogon ana buɗe mutum ya je ziyara. In ka shiga ciki sai kawai kaga gurin yayi duhu, sai kaga ya koma D3 gurin gaba ɗaya. Sai ka ganka kawai kamar ga ka a sararin samaniya a tsakanin taurari. Ana gaya maka nauyin kowace tauraruwa da nauyinta da girmanta da faɗinta da nauyinta da shekarun da za ka yi inda haske zai ɗauke kai ka gurin, ga miliyon shekarun da za a ɗauka. Sannan ka tafi ma'arif na Kiswa, inda ake gina, inda ake yin wato rigar Ka'aba. Ka je ka tara ni sai da ma na ce a bani da Allah zaran da allura, ni ma dan zira zare ɗaya in haka, domin rigar da za a sa ta wannan shekara ya zama ni ma na zira zaren na ɗinka haka. Su Dr. Mansur da muka je da su, su Profesa Salisu Shehu suwaye, kowa ya karɓi zare da allura, shi ma ɗan zira ya zuro ya zira ya zuro. Muka ce to ko ba lada ne wannan Ka'aba, wannan rigar da za a sa Ka'aba ne, mu ma za mu ɗan yi barazana mu ce mu ma mun ɗan zira zare mun zuro shi a ciki, ko mu samu lada ba dai mun shiga tarihi. To kun ga waɗannan abubuwa a haka ya kamata mutum ya shiga Makka, a kuma haka ya kamata ya shiga Madina, domin ya ji cewa mashhad na imani ya ƙaru a cikin zuciyarsa. Wannan yasa dole za mu dinga rage mako guda domin a je Madina ko Makka, a je a ƙarar da wannan ragowar mako, kuma ya addu'a a sake godewa Allah idan ya ƙaro falalarsa, wala in shakartum la azidannakum. Haka muna fata gudunmuwa da aka bayar na kuɗi da na lokaci da na ƙoƙari, musamman 'yan kwamitin nan ina tausaya musu, wanda ni mu da muke aiki yanzu a Hisba, duk da Hisba gwamnati ce take ɗaukar nauyin ayyukanta gaba ɗaya. 'Yan Hisba dubu kusan goma muke da su a Kano. Gwamnati ce take ba da sama da miliyan 150 duk wata ake gudanar da aikin Hisba, amma duk da haka kuɗin baya isa. Wannan allowances ne kawai na 'yan Hisba, banda abubuwan da za a bayar. Ofisoshinmu da motocinmu da komai da foil da mai gwamnati ce take yi, amma duk da haka sai mu ga wata ran ba kuɗi, kuɗin bai isa ba. Ana gada za a ƙara ninko haka da ya ƙaru, balle nan da ba wanda yake budget. Duk irin naira 5 ɗin mu ce, naira 10, naira 20, naira 30 da ita ake gudanar da wannan kwamiti. Da na ga 'yan Hisba har sun kai wajen 2,000 da 'yan kai waɗanda ake training ɗinsu, kowa ka gani da takalmi shi ya siya da kuɗinsa, kowa ka gani da uniform shi ya siya da kuɗinsa, ya biya kuɗi ya je a yi masa training. Wannan zai nuna maka irin ikhlasi da ƙoƙari da haƙuri da 'yan Hisba suka yi na jihar Gombe, wanda muna nan muna ba gwamnati shawara akan a jawo Hisba a jiki kamar yadda sauran jihohi suka yi. Jihar Zamfara ita ta ke ɗaukar nauyin Hisba, haka nan jihar Bauchi ita take ɗaukar nauyin Hisba, jihar Jigawa mun ji an ƙaddamar da 'yan Hisba, gwamnati take ɗaukar nauyinsu, haka nan a jihar Niger har yanzu dai ana ɗan tattaunawa. To shi ma Katsina na samu gwamnan mun yi magana da shi akan har ya turo kwamiti ya kafa akan za a kafa hukumar Hisba a can.
Hakanan kuma mun yi magana da gwamnan Sokoto, 'yan matsalar da aka samu da Hisba, na je na same shi, mun gyara wannan, za a sake kaddamar da hukumar Hisba a Sokoto. Hakan nan na yi magana da gwamnan Kebbi, na yi magana da gwamnan, yanzu wanda muke shirin magana da shi ne gwamnan Maiduguri, akan magana shi ma kaddamar da Hisba. Haka da mun ɗan yi magana da gwamna na Yobe State da dai wasu nan, kuma Gombe shi ma yanzu mu samu mun zauna da shi ba, amma dai insha Allah za a samu lokaci. Wannan yana nuna musu falalar, yana nuna musu falara da amfanin Hisba, tunda ni na jagorance ta shekara 8, so na ga irin alherin da Hisba ta kawo, kuma irin ayyuka, musamman kwamitin sasanta al'umma. Daga cikin babban nasarar da muke shine muna da kwamiti mai ƙarfi na sasanta al'umma, sasanta rigima mai gaba da mai gaba, sasanta ma'aurata, sasanta matsalar gado, matsalar makota, matsalar unguwa, matsalar da matasa, maganar shaye-shayen nan, ƙoƙarin da Hisba take a kai, da maganar aure da auren da 'yan mata da zawarawa. Sai da muka sa amarya, amarya na guga amarya, bazawara da bazawari, sai da muka aurar da kusan guda 8,000. Kowace kuma mu muka yi mata kayan ɗaki, muka yi mata lefe, muka yi mata gara, kuma aka sai mata keken ɗinki, har handset da an ba ta handset da layi, har da kuɗi a cikin layi domin ta kira angonta. To wannan alherin a wancan lokacin mun tattauna da gwamna, ya amince, har an gabatar da shi a nan garin, wanda aka aurar da 'yan mata kusan 720 ne ko 720, wanda mun zo an yi wannan taro din. Daga nan jihar Sokoto ta ɗauka, kwanan nan muka je aka aurar da zaura da 'yan mata guda 162. Haka na Argungu mun je an gabatar da wannan, an aurar da mata 101. 100 ne cif, sai wani ya ce ga ɗaya bata samu guri ba, ta zo an riga an gama tantancewa. Sai wani ya ce to a ɗora ta zama 101, ni zan ɗauki nauyin wannan. Sai suka zama 101. Shi ma bayan mun gama auren, an sa amare a lalle, an musu duk kayan arziki. Gwamna ya ce ya kamata mu zo, aka ba shi labarin irin nasarar da aka samu, muka je muka kare masa bayani na irin waɗannan ayyukan kirki. Haka za mu yi ta bin su muna tallata musu ayyukan kirki, wanda Allah ya sa ya kama zai yi, in ya zai ga amfanin abin a jiharsa, a cikin al'ummarsa, musamman wajen zaburar da matasa su nemi ilimi, su yi karatu, su cika universities, su taimaka musu su kama aiki, su kama sana'a. Zaman banzan da ake zagin mu da shi mu daina, jahilcin da ake zagin mu da shi a daina gani, zubar da yara akan titi da sunan almajirci da ake yi, duk wannan a kawo ƙarshensa. Kuma dole mu za mu haɗu da su domin a yi wannan aiki. Haka muna fata Allah ya tabbatar mana da alheri. Sannan jiya za a ga alƙali Grand Kadi babanmu, Allah ya saka mana da alheri. Mun sha ruwa a gidansa jiya, mun zo nan mun yi sallar magariba, sai karɓi makirfon yake cewa ya kamata a taya wannan ƙasa da addu'a, musamman ganin yadda ake samun rikici tsakanin ɓangaren majalisa da kuma fadar shugaban ƙasa. To wannan mun ɗauki matakai guda biyu. Mataki na farko shine za mu ci gaba da yin addu'a a sujjadanmu cewa Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya kuma bunƙasa tattalin arzikinta, ya kuma bunƙasa tsaronta, ya kuma daidaita tsakanin shugabanni domin su wa al'umma aiki, maimakon a ta rikici ana zage-zage ana tuhume-tuhume, a tsaya a mutane aiki. Sannan kuma duk ƙofar da muka samu wacce za ta kai ga shugaban ƙasa, mutanen da suke jikinsa mun yi magana da su, mun tutura musu saƙonni, mun kuma tura musu ga shawarar mu. Muke kusa da talakawa ko da yaushe, mu muke musu fatawa, mu muke ɗaura musu aure, in sun haifi ɗa mu suke zuwa su ce mu zaɓa musu suna. Saboda haka duk larurar mutane ka santa ta ƙasa, kullum a cikin su kake. Saboda haka mun ba su shawarwari ga abin da ya kamata a yi wa ƙasar nan tamu domin a fita daga halin da ake ciki, kuma za mu ci gaba da ba da wannan shawara insha Allah. Fatan mu shine Allah ya zauna mana da wannan ƙasar mu lafiya, shugabannin mu Allah ya ba su mashawarta na ƙwarai waɗanda za su nuna yadda ya kamata a yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana nufin shugaba da alkhairi sai ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai. Idan ya ɗauko abin kirki su taimaka masa, in ya ɗauko kuskure su gyara masa. Duk shugaban da ya rasa na kusa da shi ba na kirki ba ne ko ba masu ba da shawara ta ƙwarai ba ne, to dole za su halaka shi, kuma shi ba zai ga komai ba.
Da ka zama shugaba a Najeriya, ka zama kurma, ka zama makaho, ka zama bebe. Ba za ka ga komai ba sai abin da aka gaya ma, ba za ka ji komai ba sai abin da aka gaya ma. Ba abin da zai iso gare ka sai sun taci. Ba za ka taɓa ganin shugaban ƙasa kai da shi ka faɗi wata dogon magana ba. Dole wasu za ka ba fayil ɗin. In ka ba da fayil ɗin suna iya kaiwa duka, suna iya ragewa. So in ba ka da waɗannan mutane, in ya sako da nasa kuma suna iya tarewa, in ka tafi da naka kuma suna iya tarewa. Can nasa bai sako ƙasa ba, ko kuma nan naku bai hau sama ba. To shi yasa in ba a da mashawarta a gindin mutum na ƙwarai, duk kirkinsa ba za a ga kirkin ba. In ko mutum duk sharrin mutum shi a kan kansa, idan yana da mashawarta na ƙwarai to sai an ga kirkinsa, saboda su za su ta saita abubuwa. Da haka Imamu Ahmad ya ce duk da wahalar da ya sha da dukan da aka yi mar da ɗauri da bulala, ya ce da ina da addu'a ƙwaya ɗaya da zan yi Allah zai karɓa, da na ce ya gyara shugabanninmu. Da ina da addu'a ɗaya da Allah zai ce an maka alfarma ka yi addu'a ƙwaya ɗaya, daga ita ba za a ƙara karɓar addu'a ka ba. Yace ina tabbatar da wannan cazan, to Allah ka ba mu shugabanni ka sa su zama nagari. Domin idan shugaba zama nagari kowa sai ya amfana. Kenan addu'ar ba zai yi ta akan kansa kai kaɗai ba. Inda kai ne sai ka ce to Allah ɗaya aka ce ko eh, ba uku ba, ba biyu ba aka ce, ba uku ba biyu ba. To din ne in ka ce kuɗi, to ba in ko ba lafiya ba, ba su in ka ce lafiya ko ba kuɗi matsala, sai a raba ma hankali. Kamar da wani sahabi annabi ya ce masa roƙi duk abin da kake so za a baka, sai ya ce a bani kwana uku. Tun da ya tafi kwana uku nan bai shawara da kowa ba, kawai zuwa yake ta tunani, ya haka ya haka haka, kawai sai yanke shawara. So zai ce ya Rasulullah na yanke shawara. Sai ya ce me? Sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati. Sai annabi ya ce da wa kai shawara? Ce ban shawarci kowa ba. Ce to me yasa ka zaɓi wannan? Yace saboda gani ne in na roƙi abin duniya ko in ƙare in bar shi ko ya ƙare ya banni. Saboda haka ba shi da wani amfani. Duk abin da zai ƙare me amfanin ka roƙe shi? In ka ce Allah ya baka duniya, duniya ba ta ƙarewa? To ya ce saboda haka da roƙi abin da zai ƙare, ƙarar roƙi abin da ba zai ƙare ba. Yace shi yasa nace kawai as'aluka murafaqataka fil janna. Sai annabi ya ce fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. To na ji za a maka hakan, za ka samu aljanna, amma kai kuma ka je kai ta sujjada. Dama an maka alheri ai sai kai godiya. Ita sujjada ita ce godiya. Ka san akwai ta sujjada da ake kiranta sujudu shukuri. To gaba ɗaya sujjada godiya ce ga Allah. Ce to ka je kai ta sujjada, kai ta nafila, kai ta farilla, shikenan zaka shiga aljanna. Kun ga abin da ya kamata mu dinga wa shugabanninmu ba la'anta ba, ba zagi ba, ba tsinuwa ba, addu'a da shawara. Ba su shawara, mu musu addu'a. To da mutane an riga an saba musu da duk inda za a yi lacca a tsinewa shugaba, a zage shi, a yi kabbara Allahu akbar. To mu gaskiya in ma mun yi wannan a da yanzu mun daina. Mu yanzu mai addu'a a gyaru ɗin nan ya fi mana alheri da mai ta tsinuwan nan, saboda mu ga amfanin tsinuwar ba. Kowa ya zo in kuka tsine masa ya tsine muku, sai ya zama talakawan banza da shugaban banza. Da haka kowa za a sa in dai ba annabi ne zai dawo ba, to ba wanda zai iya gyara Najeriya, don duk wanda ya hau sai an tsine masa. Kowa ya hau kuma sai an ce ya sauka, ba bai iya ba. To yanzu da za a kawo wani ma, shi ma sai mun taru mun tsine masa. In aka kawo wani ma sai mun taru mun tsine masa. To haka za mu ta tsinuwa. In dai har za mu tsine Allah ya karɓa, mu ce ya albarka mana, mu ce ya shirya mana, mu ce ya daidaita, mu ce ya shirya mana. Saboda haka wannan shine manhajin Ahlus sunna kuma aqidar su, a yi wa shugabanni addu'a akan Allah ya shirye su. In an samu damar da za a ba su shawara ko a rubuce ko ta baki, a kai musu shawara a ba su. Wannan shine tsarin da zai gyara duniya kuma shine zai kawo zaman lafiya. Amma ba a cika zukatan talakawa da fushi da zagi da ƙiyayya da shugabanninsu ba. Su kuma su ma a je a cika zukatansu da ƙiyayya da talakawa. Kowa ba ya son kowa. Mai manzo Allah ya ce hadisi, khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tad'una lahum wa yad'una lakum, wa shiraru a'immatikum allazina tubghiduhum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Annabi ya ce zababbun shugabanninku wanda kuka zaba, zababbun su ne wanda kuke ƙaunarsu suke ƙaunarku, kuke musu addu'a suke muku addu'a ta alheri. Ya ce kuma taɓaɓɓun shugabanninku lalatattu su ne wanda kuke ƙin su suke ƙin ku, kuke la'antar su suke la'antar ku. To Haka dole tattalin arziki ya taɓarɓare, dole ne tsaro ya taɓarɓare, dole ne siyasa ta taɓarɓare, dole tuhumce-tuhumce ya yawa, dole rashin zaman lafiya ya yawa, dole ɓarna ta yawa, saboda shugabanci shi yake gyara komai. Da haka muna fata shugabanninmu Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara. Ga zaɓe ya taho kuma, watakila in Allah ya raya mu mun zagayo shekara mai zuwa da sabon gwamna watakila ake magana a Gombe, a Kano ko a ko'ina ma. Wanda suka gama sun wuce, wanda ba su gama ba kuma watakila su sake maimaitawa, watakila kuma Allah ya kawo su. To kamar Gombe dama sau biyu ake yi, da haka gwamna ya gama, muna mafata alheri. To sabon da zai zo ba mu san waye ba. Ko? Addu'a mu shine Allah ya zaɓa wa Gombe gwamna na kirki, ya zaɓa wa Gombe gwamna mai kishi, ya zaɓa wa Gombe gwamna mai mutunci, wanda ya san darajar manya, ya san kiman matasa, yake kishin addini, yake kishin Gombe, yake kishin zaman lafiyanta, yake kishin ci gabanta. Allah ka zaɓo mana shi daga kowace jam'iyya yake. In dai shi zai zama alheri ga Gombe da Gombawa da addininmu da zaman lafiyarmu da tattalin arzikinmu, Allah ka zaɓo mana shi. Ko? To haka nan ma a ko'ina muna wannan addu'ar Allah ta'ala ya tabbatar da alheri. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa ya lallabe mu da su. Fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa la hawla wa la quwwata illa billah.